Freedom Radio.
Barka da hantsi na Freedom. Ai na.
To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi, wanda kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mana talla, tuni bakonmu ya hallara. Kuma shirin muna fatan mu yi duba ga yadda aka aiwatar da kasafin kuɗi na shekarar da muke shirin ban kwana da ita, da kuma ƙalubalen tattalin arziki a kasafin kuɗin shekara mai kamawa da shugaban ƙasa ya gabatarwa wato haɗakar zaurukan majalisun dokokin ƙasar nan guda biyu a ƙarshen makon jiya. Bakon namu dai shine Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, wanda kamar kullum muna magana ta tattalin arziki shine ke yi mana fashin baki, domin masharhanci ne kan lamuran tattalin arzikin, kuma shugaban hukumar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da shugaban al'umma FIDAC, kana malami a sashen nazarin tattalin arziki daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu.
To, Dakta, a makon jiya shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar baɗi, ma'ana shekarar da muke gab da shiga kenan, aƙalla sama da tiriliyan 20, wanda tun a wannan lokaci dai al'umma suke ta tofa albarkacin bakinsu cewar ga ra'ayinsu akan motsin gwamnatin ta fuskar sarrafa ma dukiyarsu da yadda kuma ake aiwatar da shi kansa kasafin tun daga farkon fara mulki a zangon farko har zuwa ƙarshen shi wannan zango na biyu. To mi waiwaye da Bahaushe ke cewa adon tafiya. Kasafi na shekarar da ita muke shirin bankwana da ita din.
Na'am.
Akalla shi ma tiriliyan 17 da ɗoriya. Wai ya kasafin ya kasance ne?
To, Allahumma allimni minhu ma jahiltu wa zakirni minhu ma nasit.
Ta ɓangarorin
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, wannan dan uwa rana duk sanda aka zo tattauna matsala ta abin da Bature yake cewa budget, Bahaushe yakan ce kasafin kuɗi. Ka san mun koma cikin aji muna faɗa da ɗalibai, ita kanta kalmar asalan ba yaren Turanci ba ne ba.
Na'am.
Yaren ƙasar Girika ne, wanda yana nufin ka sai ƙaramar jakan nan da mata suke riƙewa.
Na'am.
Ya ƙaramar jaka, ina jin purse ake cewa ko? To shine asalin ma'anar kalma. Asalin tana nufin jakar kuɗi. Amma mu a ilimance kasafin kuɗi wani kundi ne da yake ƙunshe da hasashe na kuɗaɗen da ake sa rai za a samu daga sassa daban-daban da aikace-aikacen da za a gudanar idan wannan hasashen ya tabbata. Kaga abu na farko, jama'a da suke sauran mu, sai ka gane cewa kada ka ji dan uwa rana ya ce kasafin kuɗin shekarar da ake ban kwana da ita na tiriliyan 17 ne da ɗoriya, ka ce ai da kuɗin a ƙasa. A'a, hasashe ne. Ke kuma gwamnati, kada dan an ce ba kuɗin a ƙasa ki ce ai ban samu kuɗi baya. Hasashen na ilimi ne. Kana da yaƙini fiye da kaso 99 cewa kuɗaɗen nan za su samu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi kasafin kuɗi doka ce. Sashe na 81 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya ce wajibi shugaban ƙasa ya kasafin kuɗi kuma ya kai gaban majalisa.
Su kuma sai sun amince da shi.
Kaga hikimar kaiwa gaban majalisa su taza da tsifa, su tabbatar da cewa daidai aka yi, sai su dawo maka da shi ka sa hannu ya zama doka.
Shikenan, ya zama doka.
Abu na ƙarshe da nake son na yi magana a kansa, mu sani cewa ɗan uwa na shi kasafin kuɗi matakai shida yake bi daga fara shi zuwa kammala shi. Mataki na farko, abin da ake cewa planning. Gwamnati ki fara zama ki haƙiƙance nawa ne kuɗaɗen da kike sa rai a shekarar da za a shiga za ki iya samun su. In kin tashi wannan zaman, ki nazari ki ga wannan shekarar da za ta fita me ya shigo, me ya fita. Saboda haka abu na farko planning ne.
Gano nawa ne ma za mu iya kashe. Shi yasa na ce ma hasashen na ilimi ne, kina da yaƙini. Planning. Abu na biyu, shirya kasafin kuɗi, preparation kenan. To yanzu shugaban ƙasa ya zo mataki na biyu, ya shirya kasafin kuɗi, har an ɗauke shi an tafi mataki na uku, yanzu yana gaban majalisa. Wannan abu muna kiransa da review and approval. Yanzu yana gaban majalisa, za su yi review, taza da tsifa, sai su kuma amince da shi. Mataki na huɗu, sa hannu da ake, assent kenan. To ana sa hannu, sai ka ce mataki na biyar, implementation. Ana sa hannu ya zama doka. Mataki na biyar, implementation, aiwatarwa. To da an soma aiwatarwa, sai a je mataki na ƙarshe, 'yan majalisa ku fita ku yi oversight.
Bibiya.
Bibiya, ana yi ko ba a yi. Al'umma ku fita ku yi monitoring and tracking, ko ku je ku yi tracking, kuma ku bibiya ku ga domin ayyukan da ake Naku ne, ana yi ko ba a yi.
Da aka ce za a muku, ana muku.
Gwamnati ma ta je ta yi supervision ko monitoring and evaluation. Dan uwa na, waɗannan su ne matakai guda shida da kowane kasafin kuɗi yake bi kafin ya zama kasafin kuɗi.
kowane kasafi yake ta'allaka a kansu.
To dan uwa mana, kan mu manta, kasafin kuɗi da gwamnati mai girma Muhammadu Buhari ta yi a shekara ta 2016 ne. So daga shekara ta 2016 zuwa wanda aka gabatar ranar Juma'a, gwamnati mai girma Muhammadu Buhari ta yi kasafin kuɗi na tiriliyan 90 da biliyan 474. Ai shekara ta 2016 na tiriliyan 6 ta yi, da 17 ta yi na tiriliyan 7, da 18 na 9 ta yi, da 19 sai ta koma tiriliyan 8. Shekara ta 2020 sai aka yi na tiriliyan 10, da 21 aka yi na tiriliyan 13, da 22 ga shi yanzu ka faɗa tiriliyan 17. Yanzu kuma an yi na tiriliyan 20 har da biliyan 51. In mutum ya ɗau lissafin ya tara har da 'yan kan, zai baka cewa daga shekara ta 2016 zuwa ƙarshen sanda zai kammala, to sun yi kasafin kuɗi na tiriliyan 90 da biliyan 774. Shine jimlatan na adadin zuwa ƙarshe.
Daga fara mulkinsa Zuwa yanzu.
Sannan ka kalli bashin da gwamnatinsa ta biya, debt servicing, in ka ɗauko daga shekara ta 2016 zuwa na ita wa kasan yanzu wannan shekarar da za a shiga, gwamnati za ta biya bashin tiriliyan 6 ne da biliyan 31. To in ka karkare ka ɗauko basussukan da ya ce zai biya, ba wanda ya ciyo ba, basussukan da Najeriya ta biya. Nan ne nake son ne wa gyara ga wasu ɗaliban ilimi. Zaka ji ni ma da ina da wannan kuskuren. Yawanci in ka ce min menene debt servicing, sai in ce maka kuɗin ruwan bashin da aka ci. To amma yanzu na ga akwai cibiyar BudgIT ta fitar da cewa idan fa aka ce debt service, to abin da ake nufi wasu kuɗaɗe da gwamnati ta ware a cikin kasafin kuɗi domin ta biya kuɗin ruwa da wani kaso na uwar kuɗin bashin da aka ci. To daga shekara ta 2016 zuwa shekarar da za a shiga, gwamnati ta yi servicing ɗin debt da ya kama tiriliyan 23 da biliyan 687.
Turƙashi. Iya biyan bashi kawai.
Bashin da aka rage. Iya biyan bashi tiriliyan 23 da biliyan 600 ne da 87. To wannan shimfiɗa muka yi. Sai mu tsallaka mu dawo shi cikin shirin kasafin kuɗin wannan shekarar da muke ban kwana da ita. Ina aka kwana? Performance ɗinsa menene? Hazaƙarsa me aka cin masa? To a nan wajen da mutane kan mu manta cewa kasafin kuɗin shekarar da muke ban kwanan da ita, shugaban ƙasa ya sa mai suna kasafin kuɗin gina tattalin arzikin Najeriya da ɗorewarsa, tunda economic growth and sustainability sunan da aka bashi kenan. Sannan ka ɗauki kasafin kuɗin, za ka ga kasafin kuɗi ne na tiriliyan 17 da biliyan 32.
Shine jimlatan ɗin kasafin kuɗin. To in ka kalli kasafin kuɗin gwamnati dama a cikinsa da aka zo, in ka ɗauki hazaƙa na farko, sai ka ce mu kalli kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya muka ƙaddara za mu samu a cikin gida, abinda ake cewa revenue.
Kudaden samu.
Akalla tiriliyan 10 da ɗoriya. Ka san shi kasafin kuɗin yana da gibin sama da tiriliyan 6, bashi za a ciyo. Kaga tiriliyan 10 ne da ɗoriya muke sa rai za mu samu. To shugaban ƙasar Najeriya ya ce a faɗa 'yan Najeriya, a cikin kuɗin da zai tara na cikin gida ya tara kaso 63 a cikin 100. Kaga nan sai a ba su maki. Adadin total aggregate na revenue, kuɗin da gwamnati ta ce za mu iya tarawa a Najeriya, wanda ya kai tiriliyan 10 da ɗoriya.
gaba ɗaya
To daga watan January zuwa June, ba wata 6 ba kenan, ya ce sun cimma kaso 63 na wannan kuɗin da aka ce za a tara. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka koma cikin kasafin kuɗin sai ka ɗauki mai. Shugaban ƙasa ya ce a kowane wata za mu riƙa haƙo ganga miliyan 1.600. To shugaban ƙasar Najeriya ya ce daga watan January zuwa June muna iya haƙo ganga miliyan 1.300. Shi ma nan ya kamata mu yaba. Na ce zan riƙa haƙo maka ganga miliyan 1.600, ɗan uwa Rano. Sai zamanto daga January zuwa June, duk da lalatar tsagerin Neja Delta, duk da satar ɗanyen mai da ake, kasan a nan muka shiri da kai ko jaridar Vanguard ta ranar Lahadi 20 ga watan Mai shekara ta 2022 na ita ta wallafa, ta ce a kowace rana ana satar ɗanyen mai ganga 200,000. Suka ce a shekara in ka lissafa ana satar ganga miliyan 73. Suka ce a shekara wannan man an kai shi kasuwar duniya an siya ya gota tiriliyan 3. Sai suka ce a shekara 5 Najeriya ce asarar tiriliyan 15 da ɗoriya. To nan wajen sai a yaba gwamnati, tunda cewa ne zan riƙa haƙo ganga miliyan 1.600. To a wata 6n nan ina iya haƙo ganga miliyan 1.100. Kuma ga anan wajen sai ka ce ashe wannan jawabin na jaridar Vanguard za mu iya gaskata shi. Da 600 ce za ka riƙa haƙowa, sai kake haƙo da 300. To za mu iya cewa 200 nan ya tafi wajen me fasa bututun mai da abubuwa masu kama da haka. To sai ka tsallaka ka ce mu kalli abin da ake cewa recurrent expenditure, kuɗaɗen tafikar da gwamnati, albashi da abubuwa masu kama da haka.
Gudanar da gwamnati.
In ka koma cikin kasafin kuɗin za ka ga adadin kuɗin da aka ce a wannan shekarar da muke ban kwana da ita za a kashe wajen tafikar da gwamnati da albashi, dan uwa Rano, za ga tiriliyan 6 ne da biliyan 910. To idan ka kalli wannan za ka ga cewa a cikin wannan tiriliyan 6 ɗin da biliyan 910, gwamnati ta ce ta kashe tiriliyan 3 ne da biliyan 24. Kaga an cimma kaso 46.8 daga watan January zuwa June. Shi ma tunda ai daga January zuwa June ba wata 6 ba, kaga wata 6 kamata ya ka cimma kaso 50, ko ƙarshen shekara ka cimma kaso 50. To yanzu sai gwamnati ta ce maka a cikin kuɗaɗen tafikar da gwamnati na cimma kaso 46.8 daga cikin tiriliyan 6 da biliyan 980, na samu na kashe tiriliyan 3 da ɗoriya. Shi ma nan gwamnati ya kamata sai mu yaba mata, tunda ai wata 6 ne, kaso 50 muke sa Yawwa.
Ta kusa cimma rabin kuma.
To sai ka tsallaka abin da ya shafe ka ya shafe ni. Shi talaka duk sanda kake magana kasafin kuɗi, kawai abu ɗaya yake son ya ji: nawa aka ware mana Ayyuka, manya-manyan ayyuka.
ayyuka ba?
To in ka koma cikin kasafin kuɗin za ga kuɗaɗen manya-manyan ayyuka sun kama naira tiriliyan 5 ne da biliyan 467. Sai shugaban ƙasar Najeriya ya ce har zuwa ƙarshen watan June ko July sun kashe tiriliyan 1 da biliyan 48, an cimma kaso 27.
A abin da ya shafi talaka. A abin da ya shafe su, nawa suka cimmawa? Kaso 47. Amma abin da ya shafi talaka an cimma kaso 27 a cikin wata 6. Nan gwamnati ba ta cancanci a yaba mata ba?
Tunda ko rabi bata kai ba.
Ka gane ai. Ka gane, kuma nan in ka tashi sai ka ce a shi yasa na ga talauci bai ragu ba. Shi yasa na ga rashin aikin yi yayi kamari.
Tunda dama shine ɓangaren da duk ya shafi.
Shi yasa inflation To ai dama wa in kana son akwai abin da muke ce macroeconomic stabilization. In dai so kake tattalin arziki a samu price control, inflation ya ragu, ayyukan yi su bunƙasa, to dole ne gwamnati ke zuba manya-manyan kuɗaɗe a manya-manyan ayyuka. Domin ka tawo manya-manyan ayyuka, mutane za su samu ayyukan yi. Yan kwangila da waye da makamantansu da abubuwa masu kama da haka. Shi yasa za ga idan ƙasa ana cikin halin abin da ake cewa inflation, idan inflation yawa ƙasa katutu, to hanyoyin da gwamnati take ɗauka na farko sai gwamnati ta yi ƙarin kuɗaɗen haraji domin a janye kuɗaɗe daga hannun mutane. Amma idan rashin aikin yi ya yawa a cikin ƙasa, gwamnati sai ki rage haraji kuma ki ƙara kuɗaɗen da ke kashewa na manya-manyan ayyuka. Kaga kenan wani abin za mu ce shi ya sa wannan mutane miliyan 100 da na ji kana ta faɗa a shirin Kowane Gauta, shugaban ƙasa yi wa 'yan Najeriya alƙawarin zai fitar da mutane miliyan 100 daga talauci, duk da amma fa ya faɗa fa a shekara 10, shi kuma shekara 4 yake da shi ya rage mai.
Daga ƙangin
Shi yasa har yanzu ba a ga adadin mutanen ya bunƙasa ba. Abu na ƙarshe, ɗan uwa Rano, idan ka ɗauki abin da ake cewa debt service, in ka koma kasafin kuɗin shekarar da muke ban kwana da ita, gwamnati ta ce za ta biya bashi. Ka san ne mana gyara a nan hadda ni kaina. Debt service yana nufin kuɗin da aka ware za a yi amfani, yawwa, kuɗin ruwa da uwar kuɗi.
Kuɗin ruwa da uwar kuɗi. Kuɗi.
Wannan shine. So kaga idan ka kalla a nan wajen sai mu ga cewa abin da ake magana a kansa, idan ka kalla gwamnati abin da take faɗa a kuɗaɗen da ta ware take son ta yi amfani da su ta biya basussuka da kuɗin ruwa gaba ɗaya, za ga gwamnati aƙalla ta cimma kaso 67. Shi ma nan sai ka yi ba gwamnati an samu debt sustainability a wajen abubuwan da ita gwamnati ta ce tana son za ta aiwatar. Za ga cewa shi ma wannan abu ne da ya kamata duk ɗan Najeriya ya ce yana yaba wa ita gwamnati wajen abubuwan da ta ce za ta yi. So kaga idan ka kalli debt servicing, an cimma kaso 79.8 a cikin wata 6. Kaga nan sai ka ce gwamnati ta yi ƙoƙari matuƙa wajen rage biyan bashi. Amma fa ni da nake tuka mota nake to an ce a to ai ma ta biya kaso 100 ba mamaki. Ka san me yasa? Na ci bashi a wajenka, in ban yi ƙoƙari na rage bashin ba, in na daka bani bashin zaka bani. Ban sani ba wa gane karatun.
Biyan bashin da don mutan
Ka gane ai, yawwa. To yanzu ba za su tafi a ciyo bashin da akalla yanzu magana ake tiriliyan 10 da ɗigo ko ka ce da biliyan 73 ba. To dole ki ƙoƙari ki rage don in kin koma A ɗauka a baki.
In kin koma a ƙara.
Sai abu na ƙarshe, ɗan uwa Rana, akan abin da ya shafi hazaƙar wannan shi kasafin kuɗi. In ka koma cikin kasafin kuɗin, za ka ga cewa ita gwamnati a abin da ake cewa bashi da ta ce za ta je ta ciyo, to a wata 6n nan ta ciyo bashi kaso 63 na adadin bashin da ta ce za ta ci a shekarar da muke ban kwana da. Ka san ya kai kaso a ya kai sama da tiriliyan 6 ne. Sai dai kuma shi matsalar a nan, fiye da tiriliyan 4 na bashin a cikin gida aka ciyo.
Na'am. Ba a waje ba ne.
Shi kuma mafi yawanci, dan uwa mana, cin bashi a cikin gida mafi yawanci yakan zo da saba wa doka. Doka ta ce in gwamnati za ta ci bashi, ki ciyo bashin da yake concessional, bashin da kuɗin ruwansa single digit ne, kaso 1 zuwa 9. To ban jin din Najeriya akwai inda zaka je cin bashi CBN ne suke karɓa kaso 9. Ban jin a cikin Najeriya gwamnati za ta sami inda za a bata bashi da bai wuce single digit ba. Sannan wa'adin biyan bashin shekara 10, shekara 20, 15, sama da haka. To shi bashin cikin gida Da wuya ka samu bashin da za a baka a single digit, kaso 1 zuwa 9. Da wuya ka samu bashin da zai gota shekara 5 ko 10.
Shine kalubalensa.
Shine kalubalensa, shi yasa ake fita waje ake cewa. Saboda haka a taƙaice, dan uwa, in mutane sun ji abubuwan da muka ambata, za ka iya cewa eh, a abubuwan da ya shafi performance din kasafin kuɗin, za a ga cewa gudanar da gwamnati sun cimma kaso 47, biyan bashi kaso 79, ko ka ce kaso 80. Kawai inda aka samu matsala, ayyukan da suka shafi talaka.
Yawwa, to shi ne abin da nake so in tambaya.
Ina jin ka.
Bangaren abin da ya shafi aikin majalisa, tunda ai sai ta amince kamar yadda ka ce, sannan kasafin yake zama doka, ita gwamnati ta fara aiwatarwa. Kenan an samu rauni ta fuskar bibiya da ka faɗi cewar 'yan majalisa ya kamata su riƙa yi don tabbatar da cewa eh, lallai ana yin aikin da aka tsara a cikin kuncin kasafin.
To ni abin da na fuskanta abubuwa guda uku ne. Na dai farko, suna bibiya amma an samu ƙarancin bibiya. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, matsalar, dan uwa Rano, mutane mu gane wannan karatun guda ɗaya. Duk watan duniya, dan uwa Rano, idan gwamnati kuɗaɗe suka zo, abu na farko da take so mai za ta fitar da albashi da overhead, ba su ne gudanar da gwamnati ba. A abin da ya ragu za ta fitar da kuɗin biyan bashi. Idan naira 1 ce kacal ta ragu, ita za a jefa wa manyan ayyuka.
Ma'ana shi ne dai abu na ƙarshe.
Ka gane ko? Shi ya sa manya-manyan ayyuka ba sa samun abin da ya kamata.
To me yasa ita majalisa ba za ta tabbatar ta canja wannan tsarin ba?
Sannan wani abu na biyu, sai ka ce wai shi kasafin kuɗin shekarar da ake ban kwana da shi, nawa aka ce za a sai da mai? Dala 70. Yanzu fa da muke magana da kai ya gota dala 100. Ka san dala 130 ya kai.
Kasuwar duniya.
To mu kaddara cewa ai wannan nake son na fito ma da karatun.
To ina waɗannan rarar 'yan
Ba cewa muka yi za mu haƙo ganga miliyan 1.600 ba, sai muke iya haƙo ganga miliyan 1.300 ba. Wancan giɓin na wannan 300,000 ɗin, to ai man da kace ya ɗaga.
Darajarsa.
To za ga tun daga farkon jawabin shugaban ƙasar Najeriya da ya ran Juma'a har ƙarshe, wannan bayanin ba a fito da shi ba.
Zai ma cike wannan giɓin har a samu ƙari.
Rarar kuɗin mu dai a lissafin mun lissafa rarar kuɗin da Najeriya za ta iya samu daga yaƙin Ukraine da Rasha na tashin goron zabi da kuɗin man fetur a kasuwar duniya, za a iya samun rarar tiriliyan 6.
Tunda dala 70 aka ce, kuma an kai dala 100 har da
Kaga a nan sai ka ce ba wani yankan hanzari na gazawa wajen ba da kuɗaɗen manya-manyan ayyuka. Nawa ne kuɗaɗen manya-manyan ayyukan da ake buƙata? In ka duba ba ka fa tiriliyan 5 ce da biliyan 467.
To iya rara kuma na 'yan can kai su kuma sun kai tiriliyan 6 da.
Sai aka Ka gane ai. Ka gane ai. Kuma san to wannan dai shine dai abin da kawai za mu faɗa a Yawwa, so kawai dai a taƙaice mu gane cewa in ka kalla daidai gwargwado ita gwamnatin dole ka yaba mata, man nan miliyan 1.600 tana iya haƙo miliyan 1.300, ga ai activities na 'yan tsageren Niger Delta da waye, dole ka wannan ɓangaren biyan bashi dole ka yaba mata, tunda akalla a wata 6 ta cimma kaso 80, maybe kan ƙarshen shekara ta gama.
Binciken ya nuna ba?
Amma fa nan ma na faɗa fa na ce A'a, ba ma mu ma ya shafa.
To amma wannan duk ba ita ya shafa ba. Shi talaka da yake kamar yadda ka faɗa.
Mu ya shafa, dan uwa na kafa ka manta fa daga zuwan gwamnatin nan zuwa yanzu ta biya bashi sama da tiriliyan 23. Sai dai
Ai dama ita ta ciyo shi nan.
Eh to, in ka ce ita ta ciyo shi, ita dai ta gaji tiriliyan 12 da biliyan 1, shine abin da gwamnatin PDP ta bari. Tiriliyan 12 da biliyan 100 ta bari.
To yanzu kuma akalla nawa?
da muke magana da kai ana Najeriya tiriliyan 42.
Sama da tiriliyan 40.
Kaga in ka cire zaka ce su akalla magana tiriliyan 30 da wajen da ɗoriya dai.
To ka gani, sama da tiriliyan To kaga kuma da a baya dai a cikin tattaunawar mu ka ce shi cin bashin ba dole ba ne a ƙasa irin da Najeriya da muke da kafofi.
Ka gane ai. Ba dole a abin da nake faɗa, ka gane?
To kaga zamu iya cewa ita gwamnati shafa kenan
Eh, wai abu ne da nake faɗa dai dama ai ba wanda ya ce maka dole sai ka ci bashi.
To shi
Ka san ita ministan kuɗi Hajiya Zainab Shamsu Ahmad, duk sanda aka dasa mata abin magana tana ta faɗa dole fa sai an ci bashi, dole sai an ci bashi. A'a.
Saboda ba za a iya toshe ƙofofin zirarewar kuɗaɗe ba.
A'a, ba haka ba. Ni abin da na sani, mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi, abin da aka koya mana a cikin aji, dan warano, bashi cinsa ba laifi ba ne ba.
In an yi biyayya ga doka, in an yi tasrifi da shi yadda ya Amerika ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba, Lagos ta fi kowa bashi. Amma in ka ce min dole sai an ci bashi, zan ce maka a'a, ba dole ba ne. To na san tambayar da za ka yi min, to mun ji ba dole sai an ci bashi ba, faɗa mana ya za a yi. Sai muka ce na farko a rage kuɗaɗen tafikar da gwamnati, cost of governance. In mun shiga na shekarar can, za ka ji shugaban ƙasa, za ka ji cewa a tafiye-tafiyen da zai yi nawa aka ware mai. Za ka ji da Eh, cikin gida da waje za ka ji idan an zo nan wajen, ko da bari in an zo nan wajen.
Irin hawa jirgi da ake a fita? Ita ma fitar ita ma yadda ta ribar ko?
To ina ganin ka gane, wata ranka saman awa ɗaya na zauna na fitar da adadin tafiye-tafiyen da bare, amma fa masu alaka da tattalin arziki. Ni ba zuwa na tafiya da ba shafi tattalin arziki ba. Na fitar da adadin tafiye-tafiyen da daga hawansa zuwa yanzu, amma fa tafiye-tafiyen wanda ya tafi alaƙar ƙulla tattalin arziki.
To shikenan. Za mu samu wannan lokacin. Mulki. Masu alaƙa da tattalin
Ka gane?
Na'am.
Ƙulla ba fa wai irin wannan wai A'a, ai idan an zo kuma a karatu Ka gane?
Kuma duk sun haifar da riba? Za a ji nan gaba ko? Masu sauraro, kuna da tambaya.
Karatun zai fito maka da bayanin da ake son a fito da shi.
To Allah ya mu za mu samu lokacin.
Yawwa, yawa, so da Allah gurguje ɗan uwa na, afuwan da Allah kada na manta.
Masu sauraro, kuna da tambaya?
Wannan maganar da kai cewar ita ta ce dole sai an ci bashi. Mu mun ce ba dole ba ne. Ya za a yi rage cost of governance? Na biyu, faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen haraji. Ina ta faɗa ni a matsayina na ɗalibi.
Ba wai ƙarin harajin za a yi ba.
Ni a waje na kamar yadda akwai wani shehin malami, in a mahangar ilimin hadisi ne, ka san da ka ce Buhari da Muslim an gama.
Faɗaɗa hanyoyin
To akwai wani Lord, ina jin Keynes, shi abin da yake faɗa ya fa ce haraji ya ce withdrawal ne, kunci ne, ragewa ɗan adam mizani ne na tasrifin abin da zai da kuɗin. Saboda haka ƙarin haraji baya gina tattalin arziki. Faɗaɗa komar haraji, wanda ya cancanta ya biya haraji ya biya, kuma gwamnatin an karɓi harajin a gina ƙasa da shi, a faɗaɗa hanyoyin samun haraji da wai yanzu a nan jihar Kano Zirarewar kuɗaɗe.
A toshe kuma hanyoyin zirarewar kuɗaɗe.
Wannan shine kaga kenan kai ma gashi da ba ɗalibin tattalin arziki ba ka amsa tambayar.
A, ai, ku muke jin ku muke jin kuna faɗa.
Wai misali bai ka amsa tambayar cewa ba fa dole ba ne sai an ci bashi. In an soke bakin
To wasu sauraro, kuna da tambaya ku iya rubuto saƙon SMS ɗinku ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Ku yi kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. Kafin mu dora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kamar yadda kuka ji, shirin muna yin taza da tsifa, ma'ana yin duba ga kasafin kuɗi na shekarar da muke shirin bankwana da ita da kuma ƙalubalen tattalin arziki a kasafin kuɗin shekara mai kamawa, wadda shine mataki na gaba da za mu shiga cikin tattaunawar da muke da bakonmu Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami a sashen nazarin tattalin arziki daga Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi Kano, kuma shugaban hukumar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Mun yi taza da tsifa kan kasafin shekarar da muke shirin bankwana da ita. Mu kalli kasafin kuɗi na ita shekara mai kamawa. Sama da tiriliyan 20 ɗin nan. Menene kalubalen tattalin arziki da ke tunkarar wannan
Kawai dai da Allah a guje dan uwa na, saboda lokaci, da Allah mai ƙoƙari ko dai yaya ne in mun zo ƙarshe kai notin me kalubalen da yake gaban yan majalisu da mu al'umma akan wannan kasafin kuɗin. Na farko, kasafin kuɗin shugaban ƙasa ya bashi suna da Budget of Fiscal Sustainability and Transition. Kaga fiscal sustainability, ci gaba da gina hanyoyin bunƙasar samun kuɗaɗen shigar gwamnati. Transition, da tabbatar da an miƙa mulki cikin limana.
Haka.
Ka gani? Cikin limana, transition kenan. Yawa, to amma in ka miƙo min gwamnatin cewa shekaru da yanzu kai ne sabon shugaban ƙasa, zan ce maka ungo, ana bin ka tiriliyan 40 da wannan, anya cikin limana kuwa? Anya smooth transition ne kuwa?
To shine ai so nake ka gama min bayanin, in ka min dama in zo in ce to menene kalubalen da ke gaban sabon shugaba da zai zo.
To shi kasafin kuɗin shugaban ƙasa ya ce wai wannan kasafin kuɗin yana son ya amfani da shi ya cimma abubuwa guda bakwai. Na ɗaya daga ciki, ginin ɗan adam, human capital development, ilimi, lafiya da makamantansu.
Wanda yana cikin manyan ayyuka kuma.
Eh, ɗaya kenan. Na biyu, ya ce yana son Najeriya mu riƙa ci da kanmu, food security.
Na uku, sai amfani da wata kalma ta tattalin arziki, macroeconomic stability. Yana son ya rage inflation, yana son ya bunƙasa ayyukan, yana son a samu price control da makamantansu.
A rage hauhawar farashi.
Na hudu, sai ya ce yana son ya bunƙasa business environment, sauƙaƙa kasuwanci Da waye da makamantansu.
Bunƙasa hanyoyin gudanar da kasuwanci.
Sai na biyar, ina jin maybe kai zaka iya fi ni fassara wannan, energy sufficiency, inganta makamashi.
Dorewar maka inganta dorewar makamashi.
makamashi, Rika samun su gas a cikin sauki ko da abubuwa masu kama da haka. Sai na shida, ya ce yana son ya bunƙasa harkar sufuri, transportation kenan ko. Na bakwai, sai ce yana son ya promoting, ya farfado ko ya bunƙasa da matsalar industrialization, masana'antu da kamfaninnuwa da makamantansu.
Masana'antu.
To dan uwa Rano, wai wannan kasafin kuɗin wayannan abubuwa bakwai yake son ya cimmawa. Abu na biyu a gurguje da yake da matukar mahimmanci, dan uwa Rano, shi kasafin kuɗi duk shekara yana da turaku guda biyar. Ina ganin ka ɗau mota, abu da ya fi komai mahimmanci shine injin mota ko? To mu ɗauka abin da ya fi komai mahimmanci a turakun nan guda biyar, nawa za a sai da mai a kasuwar duniya? Sai shugaban ƙasa ya ce yawwa, za mu sai da mai akan dala 70.
Dan sai wannan kuɗin ya zo sannan za a yi da abin da ake Shi ma na wannan sabuwar shekara da muke To.
Wannan sabuwar shekara. Sai man da za a haƙo, sai shugaban ƙasa ya ce za mu rika haƙo ganga 1,690,000. Kakkamanta yanzu 1,300,000 ke iya haƙowa. To yanzu me kai ka 1,600,000 da ɗoriya bayan baka ɗau matakan daƙile satan mai da waye ba?
Hanyoyin satar ɗanyen man.
Na biyu kenan, za mu da kansa. Na uku, shugaban ƙasar Najeriya sai ce musayan naira zuwa dala, in ka je banki da duk wani banki a Najeriya, za a same ta akan 435.
Shine a hukumance farashin gwamnati.
A'a, ai kawai in ka ce a hukumance, duk wani banki haka ya kamata a same ta. Za mu dami magana a kansa. Abu na hudu, sai ce tsadar rayuwa, inflation, tsadar kayayyaki kar ta wuce kaso 17. Na biyar, sai ya ce GDP, adadin tattalin arzikin da Najeriya take samarwa, kaso 4.7.
Ma'aunin darajar ƙarfin tattalin arziki.
To dan uwa Rano, waɗannan turaku guda biyar na ce ma kamar mota da inji da tayoyi guda hudu. Idan injin ka ya buga, komai ya tsaya ko?
Komai ya tsaya.
To man da za a haƙo na farko ya kamata a yi a kuɗin da za a sai da shi, kuɗin da aka sa yayi kaɗan. Ƙalubale ga 'yan majalisa, ya za a sa dala 70?
Bayan a yanzu yana kaiwa dala 100.
A ai yanzu da muke magana, a sanda ita minista ta yi jawabi, kai a sanda shugaban ƙasa ma ya gabatar da kasafin kuɗin, ya kai dala 103. Kuma yakin Rasha da Ukraine ba ranar ƙare shi a yanzu dai. Kamata ya kai shi dala a kai shi dala 90 ko 100.
Alamomi a zahirance ba su bayyana cewar ga
In dai ba su ake wa 'yan Najeriya wayo ba, kalubale ga 'yan majalisa. Ɗaya kenan. Na biyu, man da aka ce za a haƙo, za a haƙo ganga 1,690,000. To wannan kariyar gwamnati OPEC ta ba mu mu rika haƙo 1,800,000. To amma yanzu wata shidan nan nawa kake haƙowa? 1,300,000. Shin an gama ɗaukan matakan daƙile satan mai? Amsa, ba a gama ɗauka ba. Shin an dakatar da fashe-fashen Ba zai samu ba.
Kenan ci gaba da haƙo miliyan ɗaya da dubu ɗari shida ba zai samu ba.
Kalubale ga 'yan majalisa su rage wannan abu. Na uku, wannan abin da aka sa na inflation kaso 17, yanzu da muke magana da kai kaso 18 da ɗoriya, shi ma ba abu ne mai yiwuwa ba. To fa ka gane dan uwa Rano, idan man da zaka haƙo bai haƙo ba, kuɗin da baka sai da shi sai ya ƙasa, kasafin kuɗin ka ya tashi daga aiki. To inflation ka sa kaso 17, sai kai kaso 20, sai ka ce jimlatar kuɗin aikin da za su yi ba za su yi ba. To ai kuɗin yanin ku, ka gane ai ko? Ka gane ai ko? Ka gane me nake son na ce ai ko? Yawwa.
Na fahimta.
Sai ka ɗauki abu na gaba, musayar kuɗi. Yanzu a kasuwar bayan fage dala ta gota naira 700. Ba wani banki a Najeriya da zai baka dala akan 135, shi ma ba zai yi ba. In dai takaice maka zance, a waɗannan turaku guda biyar, a nazarin da ne ni a matsayin ɗalibin ilimi, guda ɗaya ne ya tsaya kacal, GDP. Domin a zango na farko GDP Najeriya kaso 4.11, domin ka ce kaso da ɗigo 11, to ai daga ɗigo kuma ana samun 11.
Shi yasa na ce ma kaso 4, wannan fa na mai da kai cikin aji ne.
Dama.
Ka san mu ka gane kaso 4.11, domin ga ce kaso 4.11, kuma 11 a bayan ɗigo, so kaso 4.11 ko kuma kaso 4.1 a zango na farko, a zango na biyu kaso 4.5.
Kullum ɗaliban
Yanzu ka ce kaso da ɗigo bakwai, wannan zai iya yiwuwa, amma ragowar hudun da man da za a haƙo, man da za a haƙo akwai matsala a cikinsa.
Bisa ga zahiriyar abubuwan
Inflation akwai matsala a cikinsa, musayar kuɗaɗe akwai matsala a cikinta. Shi kuma kuɗin da zaka sai da mai ka sa shi kaɗan. Kaga nan gaba ɗaya sai ka ce guda hudun nan yana cikin ƙalubale da yake gaban 'yan majalisa. Dama yanzu ai ka san matakan nan shida, an yi planning, an yi preparation, yanzu yana gaban majalisa ko? Yanzu abin da za su in ka koma ma Bature ya kira abin da me ake cewa legislative scrutiny, taza da tsifa za su yi wa kasafin kuɗin. To gashi mun fara taimaka muku ga abubuwa guda huɗu. Turakun nan da suka ɗauko kasafin kuɗin suka taho da shi, to fa guda huɗu da matsala. Inji yana da matsala, tayoyi uku suna da matsala, guda ɗaya ce ita ma maybe ta baya ce, ita ɗin ma kuma fa tourist ce fa, ka san kuma tourist
Sai inda ta yi ba.
Sai inda ta yiwu. To ina ganin
Kalubalen da nake son mu kalla yanzu a na shekarar da muke shirin ban kwana da ita, kamar yadda ka faɗa, abinda kamar yadda ni na tambaye ka na ce watakil shi ya fi shafar al'umma shine manyan ayyuka ɗin nan da ka faɗa. Kuma gwamnati za a iya cewa ba za a bata maki ba, ba yabo ba fallasa ma ba lallai ya yiwu ba a wannan matakin. Sai dai a ce kawai bata yi rawar gani ba ta wannan ɓangare. A wannan sabon kasafin na sabuwar shekara mai kamawa, nawa aka ware wa manyan ayyuka wanda watakil in an auna za a iya cewa eh lallai watakil za a mai gurbin wacce asarar da aka yi a shekara?
Kawai dai kan na amsa tambaya, gaskiya nan shirin dole sai ka ƙara samu wata awa ɗayar an dawo. Amma dai yanzu abin da nake son na ce maka a gurguje, shi kasafin kuɗin wannan shekarar da aka yi gaban majalisa na tiriliyan 20 ne da biliyan 51. Gwamnatin Najeriya ta faɗi cewa a cikin tiriliyan 20 ɗin nan da ɗoriya, mu adadin abin da muka tabbata za mu iya tarawa a cikin gida tiriliyan 9 ne da biliyan 73. Kaga in ka cire 9 a cikin 20, za ka iya cewa kasafin kuɗin yana da gibi na sama da tiriliyan 11. Za a ciyo bashi na sama da tiriliyan 11. To sai ka koma tambayar da kai, manya-manyan ayyuka a cikin kasafin kuɗin an ware musu tiriliyan 5 da biliyan 35, shine ya kama kaso 26 na kasafin kuɗin. Kaga tun anan sai ka ce talakan Najeriya kamata yi kaso 50 na kasafin kuɗin ya taho ga manya-manyan ayyuka. Kuma wannan yin hakan shi zai tabbatar maka da abin da shugaban ƙasa yake faɗa a baki, cewa muna rage kuɗaɗen tafiyar da gwamnati, muna sa abin da ake cewa discipline, da'a, muna tsuke bakin aljihu. Amma kai kasafin kuɗi ka ce manya-manyan ayyuka, kuma sai ka koma 'yan can abubuwan guda bakwai da zaka cimmawa, ka gane ai, rage inflation, rage kaza, food security, waye waye, ta ina zaka cin musu?
Wanda idan manyan ayyukan
Dole manyan ayyuka su samu akalla kaso 50. To yanzu an ware kaso 26 na kasafin kuɗin wanda ya kama tiriliyan 5 da biliyan 35, shine aka warewa manya-manyan ayyuka. Ka gani, na ganin nan sai ka ce mun zama 'yan ata'amuruna nasa bilbirri watan sauna anfusakum wa antin to ai ka ce mana tsuke bakin aljihu. To ai shi tsuke bakin aljihu shine manya-manyan ayyuka, ka an ciyo musu kuɗaɗe. So wannan na ɗaya kenan. Sai ka ce to ita tafi ga gwamnati nawa aka ware mata albashi da abincin, ka san hafa da kuɗin abincin da da ruwan da zai sha.
Yanzu kuma a zancen shi kansa wannan manyan ayyukan, kasan da aka ware na farko bisa ga wacce ƙididdigar da abubuwan da shi shugaban ƙasa yake so a cimma, ba abu ne mai yiwuwa ba la'akari da abin da aka ware. Sannan kuma aiwatarwa shine zai tabbatar da abin ma da aka ware.
Ba wai wani abu da zai baka mamaki fa, kuɗin fa da aka ware na biyan bashi ya gota kuɗaɗen manya-manyan ayyuka. Biyan bashi an ware naira tiriliyan 6 da biliyan 31. Manya-manyan ayyuka na talakawan Najeriya ai tiriliyan 5 aka ware da ɗoriya. Shi bashin da za a biya, kuɗin ruwa da uwar kuɗin, in ka duba za ga ya kama kaso 30.7. Kaso 30.7, amma manya-manyan ayyuka fa kaso 26.
Kaga bashi da kuɗin ruwa ya gota shi da kaso da ɗoriya.
To ai ba ma gotawar ba, aiwatarwa shine zai tabbatar abin ma da aka ce ko da bai kai yadda ake so din ba an yi, wanda kaga
aiwatarwa ba a zo kanta ba, ai ba a ma fara aiki da kasafin kuɗin
shine da wai an da gaba ake ganin zurfin ruwa tun daga na yadda shekarar da ta gabata ya kasance ba a aiwatar da kasan da ya kamata a ce an aiwatar din ba. Wannan bisa ga yadda ƙididdiga ta nuna akwai yiwuwar za a iya aiwatar da shi din ma duk da yayi kaɗan din bai kai matakin da ake so ba.
To kawai gaskiya zaka ce daga da kamar wuya na aiwatar da shi, domin kaga dai na farko in ka kalla shi kasafin kuɗin abin da aka ce za a kashe tiriliyan 20 da biliyan 50 da dai, amma fa ke gwamnati adadin abin da kika ce zan iya tarawa ni ina son zan sai wayar 20,000 amma 10,000 ne da ni.
Sai ka ciwo bashin 10,000.
To tambayar shi ne, ka nemo inda zaka ciwo bashin? Ba ka fa nemo ba. In ka nemo wanda zai baka bashin ya tabbatar zai baka, nawa ne kuɗin ruwan da zai ba dora ma? Ka gane me nake faɗa? Ba a fa zo kan wannan ba fa. Ka gane ko? Sannan wani abu ce gwamnati kin ce iya abin da zaki tara tiriliyan 9 ne da biliyan 73. To inda zaka ɗauko ka ce mun ji ke a naki revenue ɗinki tiriliyan 9 da biliyan 73, nawa ne bashin da za a biya? Tiriliyan 6 da biliyan 31. Kaga za ka iya cewa kaso 64 da wajen ɗigo tara na revenue ɗin gwamnati zai tafi a biyan bashi. Ka fa lura ba fa tiriliyan 20 ɗin can nake ma magana.
Amma ni wacce rarar wai tana ina?
Ka gane wannan karatun a madadin masu sauraron mu.
Na fahimta wacce rarar da muke yin magana na adadin kuɗin da aka ce dala 70 gangar mai. Amma an same shi ya kai dala 100 har da ɗoriya. Kuma har yanzu yana ci gaba da tafiya a nan kamar yadda ka ce alamomi sun gwada yaƙin Ukraine.
Yanzu tambayar da kake ina wannan kuɗin rarar yake?
Waɗannan rarar ba za su iya amfani wajen cike wannan gibin da ake magana ba.
Ok, to wannan sai in ce maka za su yana ɗauka tambayar da kake mun ina wannan kuɗin suke, in ce to ka samu lokaci a gayyato mana babban ministan mai, tunda kaga shi Bahaushe ne yana jin Hausa sosai, in ma tunda suna Abuja ai kuna tattauna da su ta waya, ai ƙoƙari a nemi wannan lambar wayar babban ministan mai.
A'a, babban ministan mai shugaban kasa fa.
To ba za a iya ba a iya gayyata shugaban kasa.
A'a, ai aiki za a iya cewa aiki yawan shugaban kasa yawa mulkin Najeriya.
A'a, ba a iya gayyatar sa. Ba A ba ai ba wai sai ya zo ba wai. Ka gane ai. To ko da voice wannan ne a tura mai da tambayoyi.
A matsayinsa ne na babban minista ma ya kamata yawa al'ummar kasa bayani.
Yawwa, to wannan
Waɗannan rarar kuɗaɗe ɗin ga yadda ake.
To wannan kenan kakka manta gudanar da gwamnati da albashi da tafikar da ita an ware kaso 40.3.
Wanda shi kuma wannan dama suna aiwatar da shi.
Ka gane kaso 40.3 manya-manyan ayyuka kaso 26. A kasafin kuɗin an ware tiriliyan 8 ne da biliyan 27 ga manya-manyan ayyuka tafikar ga gwamnati. To nan ma fada baka ce to mu ɗauko zunzurutun abin da za mu iya tara ba tiriliyan 9 ba ne da biliyan 73, to ka kalli tafikar ga gwamnati zai ja tiriliyan 8 da ɗoriya. Kaga fiye da kaso 95 na kuɗaɗen da za a iya tarawa zai tafi a gudanar da gwamnati ne.
a cikin gida
So kaga wannan shine kalubalen da yake tattare da wannan din. Sannan wani abu da ya ja wani abu da ya ja hankali na dan uwa Rano, dan ka tabbatar da cewa kawai abin da mu shugabanni ake faɗa kusan a baki ne.
majalisar za su yi aikin
Tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa zai da shi da mataimakinsa, kuɗin da aka ware musu miliyan 3,000 ne da miliyan 34.
Ma'ana 3 billion naira.
Eh, a aiwe ka san shi Bahaushe in ka ce biliyan 3 ka ɗan tauye mai bayanai.
Shi dai ka ce miliyan dubu
3,000 da miliyan nawa 34 shine abin da aka ware a cikin wannan kuɗin.
Tafiye-tafiyen na tattalin arziki ko ku kawai?
A ina da zuwa a cikin wannan kuɗin shi shugaban ƙasa an ware mai biliyan 2. Kaga nawa kenan? Miliyan 2,000 ko? Hadda miliyan 49 aka ware mai. Tafiye-tafiyen da zai a nan cikin gida a wai Najeriya fa an ware mai miliyan 862 tafiye-tafiyen cikin gida.
Cikin gida?
Eh, cikin gida. Tafiye-tafiyen kuma waje Eh, miliyan 862.
Cikin gida?
Tafiye-tafiye da zai kuma na waje ɗan warano an ware mai naira biliyan 1 da miliyan 600. Naira biliyan 1 da miliyan 600. Wallahi da za su taimaka sai Kana ji, Mu da sai mu ce a hakura a zauna wannan kuɗin da Allah a tura wa 'yan asusu.
Ko da yake man jirgi ya tsada ai ko?
Kuma wannan wani
Ai ASUU ai an ware mata naira biliyan 400 da
Na ji daɗin wannan magana da kai, gaskiya ba haka bane ba.
To.
'Yan jarida da kafafen yada labarai
Wannan shi shugaban ƙasar ai ya faɗa da yana gabatar da jawabin ƙasa.
Bari ne maka ta wani mai wani abu wai dalla dalla.
To dan cikin tambayoyin masu sauraro ma na ga akwai waɗanda da sun yi wannan tambayoyi.
Maimaita wannan abu, nawa kace an ware?
Sama da naira biliyan 400.
Da 70.
Eh.
To wannan kuɗin an warewa tertiary education. Su ai tertiary education.
Saboda haka ba iya matsalar ASUU kawai aka ware.
A'a, ka fa gane fa.
Ilimin manyan makarantu kenan.
Ka gane fa. ASUU daban, jami'o'in kansu daban. Ka gane me nake faɗa ko? Ka gane me nake faɗa ko? In ka kalli abin da ake takaddama a kansa, takaddama da zaka ce ɗaya daga cikin babban abin da ake magana akwai kuɗaɗen revitalization na jami'o'i. To abin da ake buƙata a nan tiriliyan 1 da biliyan 500. Sai aka ce za a raba shekara 4, kowace shekara akalla a fito da biliyan 400. Saboda haka mutane su gane, waɗanda suke cewa wai an ware wai wa ASUU ko jami'o'i biliyan 470 kamar yadda ka faɗa, ba an warewa ilimi na gaba da sakandare, kaga kwalejojin ilimin tarayya, Polytechnics suna, mu ba ma ciki, ka gane ko?
Da akwai gyara kenan. Duk wasu manyan makarantu dai kawai.
Su wannan yana da kyau mutane su gane wannan.
Nura, ban sani ba, tana akwai tambaya mai muhimmanci da dakta zai rufe mana da ita kafin mai sallama.
Gaskiya ya Ibrahim, yawanci duk masu magana a nan kawai dai Allah ya kyauta suke cewa da abin kamar suna nuna ai tambaya ma ba ta yiwu ba, domin an riga su an kai su makura.
Abin ya fi ƙarfin
Don wani a na ƙarshen nan bai mafaɗi sunansa ba, shi haka ya ce kasafin kuɗi a gurin shi ba shi da wani amfani, da ma a ce kawai a daina yi.
A daina yi kuma.
Eh, shi haka ya ce, tunda baya ganin wai a gyara wai kundin tsarin mulkin ma, kawai a ringa kawai kashewa ba sai an gaya mutane ba.
To, ai rayuwa ba ta yiwu ba kasafi ba ko dakta? Ko a cikin gidan mutum ai dole sai ya kasafi.
Ai da ya ji mutum a mukaddima da muka ai mun faɗa kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 81, yanzu da shugaban ƙasa zai taɓa naira 1 da bata budget, cire shi za a yi.
Tunda ya karya doka.
saba wa doka. Haramun ne kashe kuɗin da matsalar guda ɗaya ɗan warano. Wallahi da a ce ana amfani da kasafin kuɗi ta yadda ya kamata, in ka ɗauki kundin tsarin mulki ka ajiye a gefe ɗaya, ba wani kundi da ya fi kasafin kuɗi muhimmanci. Shi kaɗai ne kundin da za ka yi amfani da shi ka yaƙi talauci, ka bunƙasa aikin yi, ka samar da wutar lantarki. Duk wani alƙawari da ka ɗauko lokacin yaƙin neman zaɓe, da kasafin kuɗi za ka yi amfani ka cimma wannan abu.
wajen inganta ma rayuwar al'umma.
Dan waga, wani mai tambaya Ya ce ya ji data ya ce wai fiye da kaso 30 aka ware wa biyan bashi da za a biya, amma a wancan kasafin na wannan shekarar da ake salma ita an ce kashi 70.
Yawa, na.
To kamar na wancan an fi biyan bashi kenan a wancan kasafin kenan akan wannan sabon.
Bai ji mu daidai muka faɗa, Yawwa, a cikin bashin da za a biya na shekarar da ake ban kwana da ita, an biya kaso 79 a cikin bashin.
Bai ji ba, abin da aka iya cimma aka ce. Abin da aka cimma kenan.
Wannan shi ne. Da Allah gurguje dan uwa na kafin lokaci ya To lokaci ya ƙare, amma dai kaji 'yan majalisu mun faɗi ƙalubalen da yake Abu na ƙarshe, duk da mun faɗe shi a wani shiri da muka yi, 'yan majalisu bashin da aka ce giɓin da ake da shi GDP ɗin, doka ta ce kai ya gota kaso 3.
Ai, lokacin ya ƙare ma. A dama ai duk sun Shi ma wannan Allah ya sa sun ilmanta.
huɗu da ɗigo bakwai Allah sa sun ji. Sannan mu kuma mutane, abin da yake gaban kowace al'umma yanzu a Najeriya, ku yi gaggawa ku tattaro buƙatuttukan ku, ku je ku danƙa wa ɗan majalisa, ku gaya mai constituency project wannan muke son a sa.
Cewar su za a zuba a cikin
Idan budget ɗin ya fito ba a sa ba, to sai ku san hukuncin da ya kamata ku mai, ba ku yake wakilta ba.
Masu sauraro, sai ai mana afuwa, kun ji Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masharanci kan al'amuran tattalin arziki kuma shugaban hukumar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Dakta, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki.